Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manyan 'yan siyasa da shugabannin jam'iyyar APC da ma gwamnonin Najeriya sun halarci auren iyar gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugabannin Najeriya sun haɗu a jihar Katsina inda suka halarci ɗaurin auren 'yar gwamnan jihar Umar Dikko Radda. Cikin waɗanda suka halarci ɗaurin auren akwai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnonin Kano, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Borno da dai sauransu. Haka zalika ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu ya samu halartar ɗaurin auren. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne ya bayar da auren Aisha Dikko Umar Radda, 'yar gwamnan jihar Katsina. Tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda ya amshi auren ga angon nata Ahmed Usman bisa sadaki naira 700,000, wadda limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan Mudoji Alhaji Amadi ya aurar kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A wani hannu kuma za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sojojin Najeriya su kara kaimi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar Najeriya. Yana mai jaddada alkawarin cewa ƙasar ba za ta mika wuya ga 'yan ta'adda ba. Da yake jawabi ga sojoji lokacin ziyara a Katsina, shugaba Tinubu ya nuna damuwa game da kalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasar a hali yanzu, inda ya bayyana su a matsayin wani lokaci mai muhimmanci a tarihin Najeriya. Tinubu ya yi kira da a nuna jajircewa wajen kare ikon Najeriya da kuma dawo da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Ya tabbatar wa sojoji da kudurinsa na kula da jin daɗin su, inda ya alkawarin biya alawus alawus akan lokaci, tabbatar da kula da lafiya da kuma tallafawa iyalansu. Ya jaddada jarumtaka da sadaukarwansu, yana mai cewa su ne garkuwar Najeriya. Tinubu ya tabbatar da kudirin gwamnatinsa na tallafawa sojoji da ayyuka da zuba jari, yana mai gargaɗin masu kawo cikas na cikin gida da na waje cewa Najeriya ba za ta mika wuya ba. Ziyarar tasa ta kuma haɗa da kaddamar da titi mai hannu biyu mai tsawon kilomita 24 da cibiyar aikin gona na zamani a Katsina. To masu sauraro, ga kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.